Assalamu alaikum masu sauran, barkanmu da wannan daren na ranar
Yau Litinin 20 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Mahmud da kanun labarai.
To Murtala, shugaban China Xi Jinping na ziyara ayyani 3 a Moscow, babban birnin Rasha, za ku ji abin da ya kai shi. A ƙasar Mali an sako wasu ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Red Cross su biyu da aka yi garkuwa da su a farkon watan nan na Maris. Sannan 'yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla wajen tarwatsa masu zanga-zangar nuna fushi kan matsalar tsadar rayuwa a Kenya.
To, kanun labaran kenan. Bayan kun ji labaran duniya, za ku ji cewa a Najeriya ana ci gaba da bayyana sakamakon zaɓen gwamnoni na ranar Asabar.
Yahaya Mohammed Inuwa of APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
To, yayin da tashin hankali ya barke jim kaɗan bayan bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano, gwamnatin jihar ta ayyana dokar takaita zirga-zirga a birnin na Kano da kewaye. Muna ɗauke da rahoto. A jamhuriyar Nijar, 'yanci rani da aka taso su daga Libya zuwa ƙasar ta Nijar suna zaman dirshan domin nuna rashin jin daɗi akan yadda aka jibge su ba tare da mayar da su ƙasashensu na asali ba kamar yadda aka yi musu alkawari.
Ga yara na guda shida, mun zo daga Libya muke, mun dawo nan ba abinci. Muna kwana a cikin sauro, wallahi muna shan wahala, ga ba kuɗi.
To, kamar kowace ranar Litinin, yau ma za a ji shirinmu na ilimi garkuwar ɗan Adam wanda Babangida Jibril ke gabatarwa. Za mu kuma kawo muku wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana ta imel. Amma kafin nan sai a gyara zama domin jin kashi na farko na labaran duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Shugaban China Xi Jinping na ziyarar yini 3 a Moscow, babban birnin Rasha, inda za su tattauna kan yaƙin Ukraine tare da miƙa tayin neman yadda za a yi sulhu a yaƙin ga takwaran aikinsa Vladimir Putin. A watan da ya gabata China ta shata wasu hanyoyi 12 da take ganin idan aka bi su za a iya cimma matsaya. Sai dai ƙasashen yammacin duniya na ci gaba da nuna shakku kan ikirarin da China ke yi na cewa tana so su sasanta wannan rikici. John Kirby shine mai magana da yawun kwamitin tsaron Amurka.
China has not condemned Putin's invasion of Ukraine. They are still buying Russian oil and energy resources.
Ya ce China ta ƙi ta Allah wadai da mamayar da Putin ya yi wa Ukraine, ta kuma ci gaba da sayan man fetur ɗin ƙasar. Sannan a kaikaice ta yi na'am da ikirarin da Rasha ke yi cewa yaƙin laifin ƙasashen yammaci ne. Wata jaridar ƙasar Rasha ta rawaito shugaba Xi yana cewa tayin da ya gabatar zai ta'allaka ne kan yadda za a tattaro ra'ayoyin ƙasashen duniya wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. A ƙasar Mali an sako wasu ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Red Cross su biyu da aka yi garkuwa da su a farkon watan nan na Maris. Ƙungiyar ta Red Cross ce ta sanar da sakin ma'aikatan nata biyu a ranar Lahadi waɗanda aka yi garkuwa da su a arewacin ƙasar. Mali ta faɗa ƙangin rikicin siyasa tun daga shekarar 2012 a lokacin da mayaka masu ikirarin jihadi da 'yan aware suka balle a arewacin ƙasar. Mayaƙan waɗanda ke da alaƙa da ƙungiyar Alka'ida da IS sun zafafa kai hare-harensu a tsakiyar ƙasar, rikicin da ya yadu zuwa Nijar da Burkina Faso da ke makwabtaka da ƙasar. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Kenya sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Nairobi, babban birnin ƙasar. Bangaren 'yan adawa ne kira gangamin don nuna fushi kan matsalar tsadar rayuwa da ta'addabi Kenya. Shugaba William Ruto ya sha alwashin ɗaukan tsauraran matakai kan masu boran, yayin da shugaban 'yan adawa Raila Odinga shi ma ya lashe takobin ci gaba da zanga-zanga duk da cewa 'yan sanda ba su bashi izini ba. Rahotanni sun ce masu zanga-zangar sun yi ta jifan 'yan sanda da duwatsu a wajen ofisoshin gwamnati, yayin da aka kama sama da mutum 20, ciki har da 'yan majalisar dokoki biyu na ɓangaren 'yan adawa.
To, an jima kaɗan Mahmud zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Rahotanni da muke samu daga Najeriya na cewa hukumar zaɓen ƙasar ta INEC ta sake ɗage karɓar sakamakon zaɓen gwamna daga ƙananan hukumomi, wato a jihar Kaduna ta sake ɗage karɓar sakamakon zaɓen gwamna daga ƙananan hukumomi har ya zuwa ƙarfe 6 na yammacin yau Litinin. Yanzu haka dai hukumar ta sami tattara sakamakon zaɓen daga ƙananan hukumomi 22 daga cikin 23 na jihar, yayin da kuma ake dakon ƙaramar hukumar mulki ɗaya da ta rage.
To sai dai kuma a jihar Bauchi, hukumar zaɓen ta bayyana Bala Abdulkadir Muhammad a zaman wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Haka ma a jihar Gombe, hukumar ta ce gwamnan Muhammad Inuwa Yahaya ne ya lashe zaɓen a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Daga Bauchi ga rahoton Abdulwahab Muhammad.
Gwamnonin ko su ne Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi na jihar Bauchi, wanda ya takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP mai alamar laima, ya lashe zaɓen ne da kuri'u 525,280. A bayan karanta yawan kuri'un da 'yan takarar suka samu, sai tuntuɓi jami'in tattara bayanan zaɓen gwamnan, Farfesa Abdulkarim Sabo, wanda shine mataimakin shugaban jami'an gwamnatin tarayya da ke garin Dutse, headquarter jihar Jigawa.
Sunana Professor Abdulkarim Sabo Muhammad. Ni ne returning officer na governorship election na wannan state, Bauchi State. Kamar yadda ka tambaya, zaɓe a Bauchi an yi shi cikin kwanciyar hankali, kuma Allah da ikonsa mun zo sa. Duka local government sun kawo sakamakon zaɓen da suka yi, mun zo nan mun tattara. Kuma a ƙarshe gwamna da yake kan mulki yanzu, wato Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir, shi ne nasara bayan ya samu ƙuri'u sama da 500,000 da kusa da wanda yake kusa da shi wanda ya samu ƙuri'a kusan kamar 400,000 da wani abu. So abin da ya faru kenan.
To kamar korafin da wasu suka gabatar, me kenan ne zaka gaya musu?
To korafi in dai a zaɓe ne, daman dole akwai korafi. Yadda muka sani, akwai wanda ya ci, akwai wanda ya faɗi. To korafi yakan zo daman idan mutum ya faɗi zaɓe, amma ba wai dan korafin babu su ba ne. Kowa yana da damar in yana da wani abu da yake gani na korafi ya gabatar da shi. To wannan gabatar da korafi kuma za a kai shi wajen su hukumar zaɓe, su ne za su shigar da wannan korafi su duba su gani idan akwai gaskiya a cikinsa su duba alamar, idan kuma babu gaskiya a ciki shikenan ba wani abu da za a yi. So duk korafe-korafen da aka yi irin wanda aka saba yi ne, amma babu wani abu na wanda ya saba doka dai abin da muka yi muwa namu insha Allah.
Daga bisani makaɗa da mawaka aka shiga bushe-bushe na murna a ƙofar gidan Ramat mallakar gwamnatin jihar. Sai dai kuma wakilin jam'iyyar APC ta adawa ya ƙi sanya hannu a takardar bayanan zaɓen. A jihar Gombe, makwabciyar jihar Bauchi, Malam Muhammad Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC shine lashe zaɓen, da hakan ya bashi nasarar yin tazarci a karo na biyu da yawan ƙuri'u 342,821. Farfesa Maimuna Waziri, mataimakiyar shugaban jami'ar tarayya da ke garin Gashuwa, jihar Yobe, ita ce jami'ar tattara sakamakon zaɓen jihar Gombe, ta bayyana sakamakon zaɓen a harshen Turanci.
That Yahaya Mohammed Inuwa of APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab Muhammad. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Yanzu ga Mahmud da ci gaban labaran duniya.
To Murtala, 'yan sanda a Pakistan sun kama magoya bayan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan su kusan 300. 'Yan sandan na zargin su ne da hannu a wata arangama da aka yi tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan tsohon prime minister, lamarin da ya kai ga jikata mutane da dama. A yau Litinin hukumomi da jam'iyyar Khan mai adawa ta Pakistan Tehreek al-Insaf ko PTI suka ce an kama mutane ne a Islamabad, babban birnin ƙasar, da kuma birnin Lahore da ke gabashin Pakistan. Wata sanarwa da 'yan sanda suka fita ta tabbatar da kai wani samame da ya kai ga kama magoya bayan tsohon prime minister su 200, yayin da sauran kuma aka kama su a Lahore. A halin yanzu hukumomin Pakistan na shirin tuhumar mutanen da laifin ta'addanci. Prime Minister Japan Fumio Kishida ya isa India a yau Litinin, inda ake sa ran zai sanar da wani sabon tsarin hulɗar kasuwanci da ba shi da shinge tsakanin India da Japan. Kishida ya fara ziyarar tasa ne da ajiye furanni a kabarin Mahatma Gandhi da ke New Delhi. Sannan ya gana da takwaran aikinsa Narendra Modi.
Ana fatan shugabannin biyu za su ƙara ƙarfafa dangantaka ta fannonin samar da abinci da kuma hada-hadar kuɗaɗe a tsakaninsu.
To a gaida Mahmud Lalo da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma ɓangaren rahotannin namu. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta ce jami'anta na sanya ido sosai domin tabbatar da cewa al'ummar jihar sun yi biyayya ga dokar hana zirga-zirgar jama'a a birnin Kano da kewaye, wadda gwamnatin jihar ta kakaba, wadda kuma ta fara aiki tun da sanyin safiyar yau Litinin. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
Gwamnatin jihar Kano ce dai ta sanya dokar a wani mataki da ta ce na kare rayuka ne da dukiyar al'ummar jihar. Tun ajiya Lahadi ne yanayin tsaro a sassan jihar ta Kano ya shiga damuwa bayan da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta fara tattara sakamakon zaɓen gwamna da ya wakana a shekaran jiya Asabar. Al'amarin da ya sanya hukumomin tsaro suka tsaurara matakan tsaro a sassa daban-daban na birnin Kano. Al'amura sun ƙara zafafa a daren jiya zuwa wayewar garin yau Litinin, musamman gabanin hukumar ta INEC ta sanar da mutumin da ya yi nasara a zaɓen gwamnan na Kano. Kwamar Muhammad Garba shine kwamishinan labaru na Kano, kuma ya yi ƙarin bayani dangane da dalilan da suka sanya gwamnati ta ɗauki wannan mataki.
Domin a tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, mai girma gwamna ya ba da umarni cewa a fitar da sanarwa ta hana zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safiyar yau nan zuwa kusan in ce dare. Kuma muna fata al'umma za su kiyaye rayukansu da dukiyoyinsu. Ba wai gwamnati ba ta so a nuna murna idan an ci zaɓe ba, kowace jam'iyya ma ta ci, ai akan nuna murna. To amma yadda aka gan lamarin, kamar yadda na faɗa daga farko, kada wasu ɓata gari su yi amfani da wannan murna ta cin zaɓe da aka yi domin a yi kone-kone ko a yi fashe-fashe ko a yi wa mutane sata ko kuma ma a kawo tashin hankali. Saboda haka alhakin gwamnati ne ta tabbatar da cewa ta tsara rayuka da al'ummar da dukiyoyin al'umma.
Sai dai ga alama matasa, musamman magoya bayan jam'iyyar da ta yi nasara, sun yi dandazo a titunan birnin Kano suna harkokin nuna murnar cin zaɓe. Amma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Alhaji Hussein Muhammad, ya gargaɗi matasan cewa su gudanar da harkokinsu na murna cikin yanayi na kiyaye doka da oda.
Wannan doka ce da gwamnati ta sa, kuma a kowane lokacin gwamnati ta sa doka, haƙƙinmu ne mu bi mu tabbatar da mutanen ƙasa sun bi ta. Abin da muke buƙata shine mutanen jihar Kano su goyi bayan mu ba tare da kada su ba mu ƙofa da za a ce an ci zarafin kowa. Kawai abu doka a zauna lafiya. Murna cikin tsari ba laifi ba ne. Duk abin da na alheri ya samu mutum ba laifi ba ne ya fito ya murna. Amma murna wadda za ta canza kamanni da fasali ta aje ana barna, ana batanci, ana sata, wannan abu ne wanda mu jami'an 'yan sanda ba za mu yarda da shi.
Begen murna dai ya sanya matasan lalata abubuwan amfani a galibin sassan birnin Kano, musamman alnar tallar hajar kamfanoni da alluna masu ɗauke da hotunan 'yan siyasa da sauran ababe. Duk da cewa an girke jami'an tsaro a wurare daban-daban na birnin Kano, baya ga shawagin da jirgi mai saukar ungulu ke yi a sararin samaniyar birnin. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, a Nigeria.
To daga Kano kuma bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda wasu 'yan cirani 'yan asalin ƙasashen yammacin Afirka da aka tuso da su daga Libya suka yi zaman dirshan a ofishin hukumar kula da ƙaurar jama'a a birnin Yamai domin nuna kosawa da rashin jin daɗin su kan yadda aka jirge su ba tare da mayar da su gida ba kamar yadda aka yi musu alkawari a can baya. Daga Yamai, Suleiman Mumuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani.
Titin ofishin hukumar kula da ƙaurar jama'a da ke unguwar Plateau ta birnin Yamai kenan a wannan Litinin 20 ga watan Maris na 2023, inda ɗaruruwan 'yanci rani ke bayyana takaicinsu dangane da abin da suka kira fatali da halin kuncin rayuwar da suka tsinci kansu ciki.
Waɗannan mutane, galibin su mata da yara, na zaune ne cikin jiran zuwan ranar da za a mayar da su ƙasashensu na asali, kamar yadda wannan 'yar Saliyo ke bayani, tana kuka har da hawaye.
They steal us. They take all our property and they flog us, our brothers, they flog our brothers. Even the bread, we don't have food to eat, we don't have place to sleep. We are suffering. Please help us, please. Please help us.
Watanni akalla 6 kenan waɗannan 'yanci rani ke jibge a Nijar ba tare da samun wata kulawar kirki ba, in ji su, ba kuma wata sana'ar yi, abin da ke ƙara jefa su cikin damuwa game da yadda makomarsu za ta kasance.
My name is Sheka Kamara. I come from Libya. My nationality is a Sierra Leone.
Ya ce, "Sunana Shaka Kamara, na fito ne daga Libya, ni ɗan Saliyo ne. Muna so a mai da mu ƙasashenmu. Sun yi alkawali za su kai mu gida, amma shiru yau watanni 6 cif."
To still patient to 6 months.
Shi ma wani ɗan Najeriya da aka maido daga Libya shi da iyalinsa a makon jiya ya koka a game da yanayin da suke ciki a yau.
Sunana Muhammad Abdallah, ni ɗan Najeriya ne.
Daga wani gari?
Eh, daga Kano muke. Eh, ga yara na guda shida, mun zo daga Libya muke, mun dawo nan ba abinci. Muna kwana a cikin sauro, wallahi muna shan wahala, ga ba kuɗi, ga ba abinci, ga yara suna ta kuka. Kaga wannan yaron yanzu an jima kaɗan ba abinci kuka da ta kuma ba abin da nan bata. Ina muke so a taimaka a mai da mu gida. Mu daga baya muka zo, amma da muka zo aka bayani aka ce an yi rijista na farko, sai an dawo rijista na biyu, mu ma za a mayar da mu. To kuma mun dawo gashi ba labari.
Domin jin martanin IOM akan wannan al'amari, mun leƙa ofishin hukumar, sai dai 'yan bangar da ke gadin wurin sun hana mu shiga. Hasali ma ɗaya daga cikin waɗannan 'yan banga ya rikunkumi wani mai naɗar bidiyo na talabijin amfani da kokowa, lamarin da ya sanadin ɓallewar wani ɓangare na kamarar ɗan jaridar. Jamhuriyar Nijar na matsayin wani sansanin da hukumar IOM ke girke dubban 'yanci ranin da ake maidowa gida akan hanyar su ta zuwa Turai a kowace shekara. Sai dai tsaikon da ake fuskanta kafin isar da su kasashensu na asali kan haddasa tayar da jijiyoyin wuya, wani zubin ma har da kazamar tarzoma. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sule Mumuni Barma. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne da wani malamin Turanci wanda kuma ya kai ziyara ƙasar Amurka. A lokacin wannan ziyara dai ya tattauna da abokin aiki na Sarfilu Hashim Gumel game da dalilinsa na zuwa Amurka da kuma sauran batutuwa da suka shafi koyar da harshen Turanci a Najeriya. Ba tare da na ja ku da nisa ba, ga bakon namu wanda ya fara gabatar da kansa kamar haka.
Sunana Hamisu Hamisu Haruna.
To Malam Hamisu, ga ka Amurka, me ya kaka kuma daga ina ka zo?
To masha Allah, kamar yadda na gabatar da sunana a farko, na ce sunana Hamisu Hamisu Haruna, ni haifaffen ɗan Kano ne, sannan kuma na yi rayuwata da karatuna gaba ɗaya a Kano. Na yi karatun digiri na farko da digiri na biyu a Bayero University Kano, wanda na karanci English a nan, wannan Department of English kenan.
Wato Turanci kenan.
Wato yaren Turanci ƙwarai da gaske. Sannan bayan nan na yi karatun service ɗina, ma'ana na yi service NYSC.
Wato ka bauta ƙasa.
Na bauta wa ƙasa a jihar Katsina, wanda na gabatar da ita a Jami'ar Alƙalam da ke Katsina. Wanda bayan shekara ɗaya da ne a nan, cikin ikon Allah suka bani aiki, na ci gaba da gabatar da aiki, ma'ana koyarwa a sashen nazarin koyar da Turanci da ke jihar Katsina.
Wato dai sun ji daɗi, kasancewa duk lokacin da ma'aikata ko kuma wata ma'aikata ta samu wanda yake aikin bauta ƙasa, suka riƙe shi damin sun ji daɗin aikinsa kuma sun yaba da abin da ya kawo musu.
Gaskiya ne, kuma wannan wani abu babban alfahari ne gare ni, domin cewa jin daɗin da suka yi su, ma'ana Jami'ar Alƙalam kenan, wannan ni dalilin da ya sa har suka karɓe ni, suka yi retain ɗina a matsayin malami, wanda na fara a graduate assistant, ma'ana mataki na farko kenan.
To masha Allah, to menene ya kawo ka Amurka a halin yanzu?
To, Babban abin da ya kawo ni wannan ƙasa ta Amerika shine mun zo gabatar da wani taro na ƙara juna sani wanda ma'ana ita ƙungiyar, ma'ana zan ce kenan Department of State.
Ma'aikatar harkokin wajen Amurka.
Ma'aikatan harkokin waje na Amurka su suka ɗauki na wannan program ɗin tare da FHI 360. A matsayina na malamin Turanci, na daɗe ina gabatar da shirye-shirye na taimakawa 'yan uwanmu malamai na Turanci. Kamar yadda muka sani, Nigeria ko Afirka generally muna fama da matsaloli na yadda za a koyar da shi kansa yaren Turancin. So samun dama da na yi na halartar wani program, ko in ce wani course wanda University of Maryland Baltimore County a nan America kenan ta bani ƙarƙashin US Embassy da ke Abuja. So na samu damar yin karatu na wata 6 a ƙarƙashin wannan program ɗin wanda ta intanet muka yi shi, kuma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fama da su a Nigeria. Mutane da yawa in ka ce kana karatu ta intanet za su ɗauka kamar kawai wasa kake ko shirme kake.
Ba karatu saboda babu malami a zahiri yana koyar da kai.
Yawwa. So amma na gode wa Allah, za mu iya cewa COVID-19 ta zo da abubuwa da yawa na challenges, ma'ana na tasgaro, sannan kuma at the same time ta faɗakar da mu, ta buɗe idanunmu akan cewa karatu ba lalle sai ka yi shi a face to face ba, ma'ana sai lalle ka je ajin karatu ba.
Ba sai ka je ajin karatu ba, kana ɗakin kama in dai kana da wannan yanar gizon zaka iya shiga kai karatu, malami ya koyar da kai.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. So za mu iya cewa gaba ɗaya duniya ta zamanto kamar wani ƙaramin village ne, ko in ce wani ɗan ƙauye ne, yau ƙaramin wuri ne wanda duk inda kake a duniya za ka iya yin wannan karatun.
Ƙaramin wuri.
So kuma wannan daman na samu da taimakon ita, ma'ana embassy tawa kenan ta Abuja, ta America wacce take a Abuja, suka bani wannan daman na yi wata 6 ina wannan karatun.
To Malam Hamisu, ka san dai cewar a Najeriya akwai matsala da yawa, musamman idan aka ce ɓangaren arewa, ga matasa.
Gaskiya ne.
Wani lokaci za ka iya kallon rubutunsu na Turanci ko kuma ka saurare suna yin Turanci, sai ka ji akwai kurakurai da yawa. Me yake janyo haka a yanzu haka? Rashin ilimi ne ko kuma rashin dagewa a koya musu ne a tabbatar da cewar sun koya?
To zan iya cewa na farko zan iya ɗaukar matsalar daga ɓangaren mu kanmu masu koya. Saboda kamar yadda na faɗa, yanzu da zuwan intanet, ma'ana yanar gizo, duka abubuwa sun zo da sauƙi. Akwai manhajoji da yawa waɗanda mutum zai iya amfani da su domin ya koyi yaren Turanci. Hasali ma yanzu idan ka shiga misali a kafofin sadarwa da muke amfani da su kamar su Facebook, kamar su WhatsApp, kamar su Twitter, da yawansu akwai group groups waɗanda za ka iya shiga ka amfana da su kuma ka koyi Turanci kana daga cikin ɗaki, baka da buƙatar sai ka je waje. To ina ganin ta nan ɓangaren zan iya cewa mu kanmu ya kamata mu canja tunaninmu. Mu san cewa with the little da kake da shi, ma'ana da duk kankantar data da kake da ita, za ka iya amfani da ita ka koyi Turanci ko da kana daga gida ne. So kaga ba mu da uzurin mu ce wai a'a, ba mu da hali ne ko ba mu da dama ne da za mu je makaranta ko wani abu irin wannan. Akwai mutane da yawa waɗanda ba su je makaranta formal education ba, amma sun samu dama sun yi karatu ta intanet. So ina ganin wannan wani kamar in ce wata dama ce da muka samu mu kanmu 'yan arewa domin mu ƙara wayar da kanmu, mu ƙara fahimtar cewa rayuwa yanzu akwai ƙalubale da yawa, kuma ya kamata mu tunkari waɗannan ƙalubalen, sannan kuma mu yi karatu yadda ya kamata domin mu ne future, mu ne gaba. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Duk lokacin da matasa suka samu matsala a rayuwa, su ya zamanto al'ummar nan gaba ɗaya ta gama samun matsala.
Haka ne. To me zaka ce ga matasa Hausawa a arewacin Najeriya da ke cewa ai wannan ba yaren uwata ba ne Turanci, ko ba yaren babana ba ne ba, me yasa zan koye shi, zan yi shi yanda na ga dama? Menene muhimmancin koye Turanci?
To masu sauraro, saboda ƙurar lokaci a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai a shiri na gaba za ku ji amsan da ya bayar game da wannan tambaya da aka yi masa. A madadin bakon namu Hamisu Hamisu Haruna da kuma Sarfilu Hashim Gumel da kuma jami'ar da ta ba da umarnin shirin Julie Leather Gresham, naku Baban Ya Jibrin ke cewa huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da ƙwazo ƙoƙayen musulmi.
To a gaida Babangida Jibril. Da wannan kuma muka zo wato ɓangaren da za mu ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke turo mana ta imel.
Sakonmu na farko a yau ya ce, "Salam VOA Hausa. Na ɗauki darasi a kan yadda wasu matasa suka tsaya takara, a ƙarshe suka ci zaɓe, domin maimakon ɗaukar makami da matasa ke yi da sunan kare muradun iyayen gidansu, kamata yi mu riƙa tsayawa takara domin Allah ke yi." Sako daga Murtala Ibrahim Zangon Daura. Shi kuma Malam Hussaini Dangote Karasuwa daga jihar Yobe ya ce, "Salam VOA Hausa. Don Allah ku bani dama a madadin al'ummar garin Karasuwa mu taya daukacin 'yan takarkarin gwamnoni da 'yan majalisun jihohin Najeriya waɗanda suka samu nasara a jam'iyyu daban-daban murna, da fatan za su yi iya ƙoƙarin su wajen cika alkawari da suka ɗauka wa al'ummarsu, don alkawari kaya ne kuma dan gobe ake wanke tukunya. Wanda kuma ba su yi nasara ba sai su rungumi haƙuri da ƙaddara su kuma kai zuciyar su nesa, wata rana inda rai da rabo za su samu. Da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya da ma duniya baki ɗaya, amin." Sakonmu na gaba na haɗin gwiwa ne daga Sani Gulle Kampala Malam Madori a jihar Jigawa da Ibrahim Dan Fulani Yayari, ya ce, "Salam VOA Hausa. Muna kira ga hukumar zaɓen ƙasar mu Najeriya INEC cewa ya kamata ta bayyana sakamakon zaɓe bisa gaskiya da kwatanta adalci zuwa ga 'yan takarkarin da Allah ya ba su nasara. Kada ta tauye wa kowa mudu, saboda Ubangiji baya yafe hakkin wani akan wani har sai ya nemi yafiya ga wanda ya zalunta kafin mai duka ya masa rahama. Sako na gaba kuma ya ce, "Salam VOA Hausa, ina taya dukkan sababbin gwamnonin Najeriya murnar lashe zaɓe, da fatar Allah ya taya su riko, amin." Sako daga Firu Janya Kware Sokoto a Najeriya. Sakon Sadiq Ali Rabka na Gashuwa ne sakonmu na ƙarshe a yau. Ya ce, "Ina taya gwamnoni da suka yi nasarar lashe zaɓe, Allah ya ba su ikon rungumar kowa a matsayin nasu ba bambanci, don haƙƙin da ya rataya a wuyansu." To mun gode, ku ci gaba da aiko mana da sakonnin ku.
To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To shugaban China Xi Jinping na ziyarar yini uku a Moscow, babban birnin Rasha, inda za su tattauna kan yaƙin Ukraine tare da miƙa tayin neman yadda za a yi sulhu a yaƙin ga takwaran aikinsa Vladimir Putin. A watan da ya gabata China ta shata wasu hanyoyi 12 da take ganin idan aka bi su za a iya cimma matsaya. Sai dai ƙasashen yammacin duniya na ci gaba da nuna shakku kan ikirarin da China ke yi na cewa tana so ta sasanta rikicin. A ƙasar Mali an sako su ma'aikatan ƙungiyar agaji ta Red Cross su biyu da aka yi garkuwa da su a farkon watan nan na Maris. Ƙungiyar ta Red Cross ce ta sanar da sakin ma'aikatan nata biyu a ranar Lahadi waɗanda aka yi garkuwa da su a arewacin ƙasar. Mali ta faɗa kangin rikicin siyasa tun daga shekarar 2012 a lokacin da mayaka masu ikirarin jihadi da 'yan aware suka balle a arewacin ƙasar. Mayaƙan waɗanda ke da alaka da ƙungiyar Alka'ida da IS sun zafafa kai hare-haren su a tsakiyar ƙasar, rikicin da ya yadu zuwa Nijar da Burkina Faso da ke maƙwabtaka da ƙasar. 'Yan sandan kwantar da tarzoma a Kenya sun yi amfani da haƙi mai sa kwalla wajen tarwatsa masu zanga-zanga a Nairobi, babban birnin ƙasar. Bangaren 'yan adawa ne ya kira gangamin da nuna fushi kan matsalar tsadar rayuwa da ta'addabi al'ummar Kenya. Shugaba William Ruto ya sha alwashin ɗaukan tsauraran matakai kan masu boran, yayin da shugaban 'yan adawa Raila Odinga shi ma ya lashi takobin ci gaba da zanga-zanga duk da cewa 'yan sanda ba su bashi izini ba. Rahotanni sun ce masu zanga-zangar sun yi ta jifan 'yan sanda da duwatsu a wajen ofisoshin gwamnati, yayin da aka kama sama da mutum 20, ciki har da 'yan majalisar dokoki biyu na ɓangaren 'yan adawa. 'Yan sanda a Pakistan sun kama magoya bayan tsohon prime minister ƙasar Imran Khan su 300.
To masu rare, da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai kuma a dakaci shirinmu na yau da gobe, sa'an nan idan Allah ya kai mu da dare.